Na so a ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi Allah ya bawa nasara a wannan tafiyar, domin ba ko ba komai akan kaina ni kaina Dr. Nasiru Yusuf Gawuna idan da zai zama gwamna shekara 8 ba abin da imura mun to ni yake bi bashi. Muna addu'a Abba Kabir Yusuf da ya samu wannan nasara, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi ikon yin aiki na alkhairi. Abba Kabir Yusuf kar ya kalli abubuwan da suka ringa faruwa na siyasa, ya tsaya ya kalli al'umma, ya tsaya ya kalli talakawa, kamar yadda muka ringa masa shegantaka a lokacin nan, ko mutane ake mai shegantaka cewar alƙiyamarsa ce ta tashi, yake ta aikace aikacen alkhairi, ya je asibiti. Wannan da gaske a zuciyata na ji daɗi, na yaba, ko sati ba a yi ba ma na yabi irin abubuwan da iya a wannan.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau dala da goron dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To, da wa muke tare?
Sunana Honorable Auwalu Waro Mai Zane, shugaban ƙungiyar NPDP masu ra'ayin zuwan Gawuna, kuma ɗan takarar PRO a jam'iyyar PDP mai albarka a jihar Kano.
To Auwalu Waro, yau gashi kotun koli ta yi hukunci, ta ayyana mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan halattaccen gwamnan jihar Kano. Me za ku bayyana ku da kuke da wannan aƙida?
Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kafin ce komai, ina ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano, musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP wanda suka fito suka nuna kishi akan jam'iyyar mu ta PDP. Mun nuna wannan kishi ne ganin yadda jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma tsohon gwamna, suka shigo cikin, muka zo muka yi alliance da su tun kafin mu shigo cikin PDP. Aka mana abubuwa na rashin jin daɗi wanda isa sanadiyar salwantar da dukkanin wasu kujerunmu da muke tare da mai girma Sardauna, har shi kansa kujerar tasa. La'akari da amana da muka kulla da yarjejeniya da aka ɗan yi, to wannan ta sa ga baki ɗaya aka sauka daga kan layi. Mu kuma kar a ga shi Sardauna dan an ba shi katin ko fam ɗin takararsa na sanata shi kaɗai, kar a ga kawai na siyasa don shi kansa. Wannan ce ta sa muka haƙura ga baki ɗaya muka shigo cikin jam'iyyar PDP. Amma abin takaici, da muka shigo cikin jam'iyyar PDP, mutanen nan sai da suka zo suka lalata PDP, suka ce sai sun yi mata cikin shege. Wannan abubuwan ya sa har a yanzu ba mu da kansila, ba mu da ɗan majalisar jiha, ba mu da na tarayya, ba mu da sanata, ba mu da gwamna. Ya ilal alamina, duk ɗan jam'iyyar PDP ka gaya min ta ya zai so nasarar wa'annan mutanen in dai ka ɗauko layi na siyasa.
Kenan kuma ba kishi bane ba, ramuwar gayya ce ta sa kenan kuka koma kuke son waccan tafiyar.
Kwarai da gaske. Sannan na biyu, shi kansa ɗan takarar jam'iyyar APC mai girma His Excellency Alhaji Nasiru Yusuf Gawuna, kowa ya ga kyakkyawar alaƙarsa da al'umma, kowa yana cewa nasa ne, wannan iya cewa nasa ne. Sai na fahimci kamar al'ummar jihar Kano su suke da buƙatar zuwan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma idan ka kalli mutanen da suke yin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, za ka tarar mutane ne aƙilai, mutane ne masu mutunci, mutane ne waɗanda suke da kishin wannan jihar tamu, mutane ne wanda ba za ka taɓa kiransu parasite ko kuma mutane 'yan tada zaune tsaye ba. Wannan ita ce ta ƙara bani sha'awar cewar in shigo mai tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ni da mun tuna a ciki nake, kawai da yanayi ne yasa inda ni mai girma Sardaunan Kano nake bi, kuma da inda ya sa kafa san Allah da ina tare da shi. Amma dai na so a ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi Allah ya bawa nasara a wannan tafiyar, domin ba ko ba komai akan kaina ni kaina Dr. Nasiru Yusuf Gawuna idan da zai zama gwamna shekara 8 ba abin da imura mun to ni yake bi bashi, na irin kyautatawa, na irin mu'amala, na irin mutanen da nasa aka taimaka, na irin aikace-aikace da kyakkyawar manufarsa. Wannan dan jam'iyyar NNPP ta samu nasara ba wani sabon abu ne a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Mu mun ba wa Allah daman zaɓi, ko mun yi addu'a, shi kansa ɗan takarar ya yi addu'a. Muna addu'a Abba Kabir Yusuf da ya samu wannan nasara, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi ikon yin aiki na alkhairi. Muna addu'a Abba Kabir Yusuf kar ya kalli abubuwan da suka ringa faruwa na siyasa, ya tsaya ya kalli al'umma, ya tsaya ya kalli talakawa, kamar yadda Muka ringa masa shegantaka a lokacin nan, ko mutane ake mai shegantaka cewar alƙiyamarsa ce ta tashi, yake ta aikace aikacen alkhairi, ya je asibiti. Wannan da gaske a zuciyata na ji daɗi, na yaba, ko sati ba a yi ba ma na yabi irin abubuwan da iya a wannan, domin mu siyasa ba ta rufe mana ido ko adawa. Haka muka gani tarbiyyar mai girma Sardaunan Kano, haka muka gani tarbiyyar jagororinmu na jam'iyyar PDP. Wannan muna tunanin zai iya zama wa duk shi kansa Abba wannan jarabawa ce. Daga cikin jarabobin da Allah yake ba mutane akwai mummuna, akwai kyakkyawa. To ba mamaki ci gaba da jarabta ce Ubangiji Allah ya ƙara ɗauko Abba ya bashi. Kuma idan muka ɗauko muka dawo cikin gidan siyasa, muka kalli shi kansa abubuwan da aka ringa yi, sai mu ce a kamar kalmar Bahaushe da yake cewa in zaka gina ramin mugunta ka gina shi gajere. Duk da dai shi akan kansa na tabbatar Abba yana da kyakkyawar manufa, kuma abubuwan da ake gani na kuskure, na rushe-rushe, na waye na waye, ba layinsa ba ne, kamar umarni ne kamar yadda ake faɗa. Kuma na tabbatar in dan a shi kansa ƙashin kansa ne ya fito ike harkar nan ta gwamnati, mutanen Kano za su ce son barka, amma matsalar ba tunaninsa ba ne.
To yanzu ma ba gashi al'ummar jihar Kano suna ta son barka ga ayyukan da yake ta yi ba a cikin faɗin jihar Kano?
Inda Kwankwasiya suna son barka, amma mu al'ummar jihar Kano musu a ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ya samu wannan dama.
To yanzu a ƙarshe da me zaka ƙarƙare?
Abin da zan rufe shine a ƙarshe, na ji daɗi 'yan jam'iyyar APC tunda aka ce ba mu ba ne, gari yana zaune lafiya ba hayaniya. Wanda na tabbatar da wa'ancin mutanen da aka ce mu ne muka ci ko Dr. Nasiru Gawuna ne ya ci, da ba haka garin yake ba. Ta tabbatar mana muna da da'a da mutunci. Ina kiran 'yan uwana 'yan Kwankwasiya da Allah da a tsaya maganar zagi, maganar cin mutunci, domin wannan damar da aka samu a farko na aka fusata al'umma, aka yi ta rushe-rushe, aka yi ta waye, ina tabbatar muku shine Allah ya jarabce ku isa ku kullum kuke kwana cikin zulumi da fargici da fargaba. Amma cikin ikon Allah, Allah ya kawo ƙarshen abu inda ga nasara ta zo. Wannan kar ku ɗauka kun tsallake, wataƙila riƙon talala Allah ya muku. Idan Allah ya taimake ku kuka ɗauki abin a matsayin kyakkyawar ƙaddara, aka karɓi abin cikin ikilasi, wataƙila sai ya ga ba ma jam'iyyar PDP ba, kowa ma ya narke yana goyon bayan ku kamar yadda ake goyon Dr. Nasiru Yusuf Gawuna daga kowace jam'iyya.